Yana sallah yana riƙe hannunsa ne in yana tsaye, amma baya riƙe hannayensa a yayin da ya ɗago daga ruku'u. Malamai sahihanin wannan maganar. To shi ba zai faɗi haka ba, sai dai ce akwai ihtimali, akwai ijma. Bai guda 24. Tattara ruwa ake sai a fitar da sallah. Wanda yake cewa wai zara fa'a ila ruku, idan ya zo daga ruku'u komai sai ya koma inda yake. Kun gane? Komai ya koma inda yake. A tsaye da a yaya hannunsa suke? To sai aka ce idan ya dago daga ruku'u komai sai ya koma, ya mai da komai inda yake. To hannu a haka yake kafin ruku'u ko a haka yake kafin ruku'u? To sai suka ce inda yake kafin a shiga sallah ko inda yake bayan an shiga sallah. In inda yake kafin a shiga sallah ne, a haka hannu yake. In ana nufin a cikin sallah ne, a haka yake. Tunda dai in dai a tsaye ake, to a haka hannu yake. To sannan ɗagowa bayan ruku'u sunansa tsayuwa ko ba sunansa tsayuwa ba? Hatta ta'tadila qa'iman. To tunda qiyam ne kuma a cikin sallah ne, kuma qiyam din sallah gaba ɗaya ana mai da hannu a ƙirji, kaga kenan shi ma qiyam ne da za a iya mai da hannu. Wannan muhalli ne na ijtihadi a karama kallah. Wanda kaga ya ɗora hannunsa in kace baka dalili sai baka 40. Wanda kaga ya sauke in kace baka dalili sai baka 40. Saboda haka wannan muhalli ne da baka da ikon kore shi ko tabbatar da shi. Akwai ihtimalin ya mai da hannunsa, akwai ihtimalin ya saki hannunsa. A wannan tsayuwa da ake bayan an dago daga ruku'u, zai iya yiwa tsayuwa ce da ake mata hukuncin tsayuwa kafin ruku'u, sai a ɗora hannu a ƙirji, ko kuma mata tsayuwa kafin a shiga sallah sai a saki hannu. Ko? To wannan ne yasa da aka tashi jidali, duk na karanta hujjojin masu cewa a mayar, na karanta hujjojin waɗanda suke cewa ka a mayar, sai na fahimci ba wanda ya kawo ƙarara hadisi, ba kuma wanda ya kore ƙarara. Kowa yana kafa wasu hujjoji ne da za su taimaka masa akan a ɗora. Da masu kafa hujjojin cewa to ai mai da hannu bayan ruku ibada ne, ya kamata a sama masa dalili mai zaman kansa. Bai kamata ka ɗora hannunka a ƙirji a matsayin ibada ba ka da nassin da ya ce ka ɗora ba. Wani ce, a to ai a cikin sallah nake, a cikin sallah kuma ko ina in dai a tsaye ake hannu a ƙirji yake. To tunda tsayuwa ce ita ma bayan ruku'u, to zan mai da hannu na ɗora a ƙirji kamar yadda ne kafin ruku'u. Nawa zaka kore a cikin biyun nan? To shi yasa ni kaga wata ran sai in yi haka, wata ran sai in ɗora. Amma kafin ruku'u hannuna haka yake. Da dai muna lungu haka muke sallah. Haka muka ga ana yi, haka muka gamsu, iyayenmu da haka muka ga suna yi. To amma da aka zo wani littafi na Sheikh Ibn Baz, shi ya fara warware mu wannan matsalar. Shi kuma ya yi shi ne nasiha zuwa ga malaman Afirka masu faɗa akan sadalu da kabalu. Saboda mun sha wahalar sadalu da kabalin nan. Akwai layin yan kabalu, akwai layin yan sadalu, akwai kunun yan kabalu, akwai kunun yan sadalu. Sai da ta kai yan kabalu da yan sadalu fa wasu lokutan ba a magana. Sai da kai makon gaba tana turnikewa tsakanin yan kabalu da yan sadalu. Sai da ta kai hatta masallaci akwai na yan kabalu, akwai na yan sadalu. Sai da ta kai wasu lokutan har aure za a yi sai an tambaye ka kabalu kake ko sadalu. Na da an yi wannan ko duk mu da muke cikin gari duk mun san wannan. Sai da ta kai ma wasu lokutan in abinci kake siyarwa sai an tambaya daga gidan yan kabalu aka yi shi ko daga gidan yan sadalu. Kai da abu yayi zafi ma akwai masu kafurta yan kabalu da yan sadalu. Yan sadalu su kafurta yan kabalu, yan kabalu kafurta yan sadalu. Masu zafin kan daga cikin su. To shine Sheikh Ibn Baz ya rubuta wata risala zuwa ga nasiha ga malaman Afirka. Yace kabalun nan sunna ne. Mu kuma da an ce sunna a wajen fuqaha'u, abin da in ka yi shi zaka samu lada, in ka bar shi babu alhaki. Yace duk in ka duba tafan fiqhu gaba ki ɗaya cikin farillan sallah ba wanda ya sa kabalu. Ba akwai. A ce wal qabalu da qabalu farazun farilla ne. Ita to abin da ba farilla ba sunna ce, in ka dora zaka samu lada, in ka sauke baka da alhaki. Akan me za a fara kashe-kashe akai? Akan me za a raba masallatai? Akan me za a daina auratayya? Akan me za a dinga gaba? Akan me za a zama hadda lungu da sunayen lunguna?
Ina jin kai ma unguwar ba za a rasa lungun 'yan kabalu. To mu na unguwar mu akwai layin 'yan kabalu. A fage ma akwai ko? Akwai layin 'yan kabalu. To yanzu dan Allah da ilimi ya ilimi aka waye, wa yake wani tunani wannan kabalu dan sadar yanzu? An waye. Ilimi ya zo. To su malikiya kuma daga baya sai na zo na karanta sharhin muktasar, sai na ga a malikiyan ma ashe abun ma wajen guda shida ne. Akwai masu cewa a ɗora a farilla da nafila. Malikawa ne sun yarda a yi ƙabalu a farilla, a yi ƙabalu a yi nafila. Akwai waɗanda suka ce a yi ƙabalu a nafila, a yi sadalu a farilla. Akwai waɗanda suka ce da farilla da nafila duka a yi sadalu. Akwai waɗanda suke ganin wato yin sadalu a farilla mustahabbi ne, yin sa kuma a farilla makaruhi ne. Yin ƙabalu makaruhi ne, yin sadalu shine daidai. Akwai wanda suke ganin a'a duk ɗaya ne ma, kai ƙabalu kai sadalu duk ɗaya ne. Akwai wanda suke ganin a'a in ma kai sadalu sallarka ta ɓaci, in kai ƙabdu sallarka ta ɓaci. Saboda me? Wai hakan da kai wai kamar ka dogara ne. An ce alƙiyamu bi ghairi istinadin, don kai haka ka riƙe wannan to ka istinadin, ka riƙe wani abu ne kamar ka riƙe sanda ne. Kuma mutum zai tsaya cak bai tare da ya riƙe wani abu, to ka riƙe hannunka kamar ka riƙe sanda ne ka tsaya. Saboda haka wannan kayi qiyamun bistinadin, kuma an ce qiyamun bi ghairi istinadin, suka ce sallah ta ɓaci. Masu zafin kenan. Sai na ga abin ba ashe ya zama dai ashe duk kama kama ne wasu maganganu. To da haka mu koma hadisi ne, hadisi ya ce ko ina gano hadisi sai na tsaya a nan. Amma ni ka ɗora hannunka ka saki, ni a guri na din dai kana da hujjayi ba wai da son zuciya kake ba, na san akwai asali a cikin maganganunka. Shine amfanin ka karanta maganganun malamai tili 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 tili. Ka san mutum zaka bashi uzuri, ka san me daidai, ka san me ba daidai ba, ka san me yake karɓar ijtihadi, ka san me aka ittifaki a kansa. Imam wato Usman dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna ya ce baya halatta ka yi wa mutum inkari akan abin da malamai suka yi saɓani akai, sai dai ka shiryar da shi da hikima. Amma za ka wa mutum inkari ka gallaza masa idan ya aikata abin da malamai suka yi ittifaki akan haramun ne, ko ka tilasta masa yayi akan abin da malamai suka yi ittifaki akan wajibi ne. Amma in dai malamai wani ya ce ba wajibi ba ne kuma ya kawo hujja, wani ya ce wajibi ne kawo hujja, ya ce to ka sassauta mutum akan wannan, tunda dai asali akwai saɓanin malamai to yana da wata madogara. Amma abin da aka yi ittifaki wajibi ne kamar sallah, mutum ya ce ba zai sallah ba, akwai mazhabar da za ta goyi bayansa. Mutum ya ce ba zai zakka ba ko ba zai haji ba, akwai mazhabar da za ta goyi bayansa, ko ba zai azumin farilla ba. Shi yasa wannan mas'alar tana da sauƙi a karamta. Allah ya ce da fatan ana lafiya, ina neman alfarma a taya ni da addu'a akan siyarwa da ina da kayan siyarwa da suka tsaya, nake fatan Allah ya siyar min. To Allah ya siyar maka, Allah ya kawo kasuwa. Wanda ya ce ina matuƙar son Allah ya sa na aljanna, mu ma haka. Idan haka ya dage yake ta ibada dan Allah ya sa shi aljanna. Ka dage ka ibada amma ka sa abu a ranka cewa ba dan kawai aljanna ba kake bautawa Allah, dan kana son sa ne. Amma kuma kana son ya maka sakamako da aljanna kuma ya tsare ka daga wuta. Amma asalin ibadan mun ce soyayya ce ta Allah take ja abota masa da ganin girman Allah. To su kuma biyun nan su suka haifar da tsoro, suka haifar da kwaɗayi. Haka mai cewa ina bauta Allah bana kwaɗayin komai, da mai cewa ina bauta Allah bana tsoron komai, wannan bai san abin da yake ba. Muna bauta Allah dan muna son sa, dan muna ganin girman sa, to ganin girman shi ya haifar da tsoro, soyayya kuma ta haifar da kwaɗayi. Sai mu zama khaufan wa tama'a, ragabatan wa rahaba. Wannan ya ce me asalin sunan maradiya? Ya ayyatuhan nafsul mutma'in irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya. Maradiya yardajiya kenan ko? Malam mutum ya rantse matarsa ba za ta je unguwa ba. To shi me ya masa zafi? Mace ka rantse ba za ta unguwa ba, kai kuwa kana da hankali. Unguwa ga mace. Ta ai kamar zuwa falla farilla ne a gurin. Wallahi ku ba ku san mata ba, auren mata kuke amma ba ku san su ba. Akwai abin da in ka rantse wallahi sai ta karya shi. Saboda kai ma bai kamata kai rantsuwa akan abin da ka san wannan juzu'i ne na rayuwar mace ba. Za a yi mata rasuwa, In bata je ba zagin ka za a zage ta. Ƴar uwarta za ta haihu. In bata je ta yi barka ba za a zage ta a zage ka. Na? Za a aurar da ƙanwata. In bata je ba za a zage ka a zage ta. Za a samu hatsarin gobara, ko a samu wani rashin lafiya, ko a samu wata asara, ko wani ƴaƴansa su ci jaraba a zo ana taya. Yanzu a ce mata ba ta wannan, ai ka raba ta da dangi. Kai za ka tsara yadda za a yi abin, ko ka ɗauke ta ku je tare, ko ka kai ta ta yi murna. In ba ka son ta dinga zuwa cikin taron jama'a sai ka kai ta kafin lokacin. In an ce an yi haihuwa yau, to kafin ranar suna sai ka samu wani abu mai nauyi, kana da hali sai ka kai ta, ta je ta ga jariri, ta ba da tata gudunmawa. To ko bata zo suna ba za a damu ba. Da za a ce ai ta riga kowa zuwa, ba a ga wance ba, a ce ta riga kowa zuwa. Amma in ba a ganta ba wataƙila har a gama bikin chapter a kanta za a ƙare ta. Ai haka yake mijin, ai bai da mutunci, bai da kirki, duk kai za a zaga a taron nan kaf saboda matarka bata zo ba. To shi yasa akwai abubuwan da dole ba za ka iya hana su ba, amma sai kai musu tsari. Al'adar mu ce, addinin mu ne, zamantakewar mu ne. Mutum bai da lafiya a duba shi, ko yana neman taimako a bashi. In ba ka son ta fita kai ka kai ta. Amma zaman nan na gida awa 24 kwana 7 shekara guda, akara makalla haƙuri fa suke yi. Mu kuma al'adar mu bata nuna muna tafiya da mata ba. Mutum ya tashi tafiya Saudiya sai biya matarsa a Sokoto, shi ya biya a Daura, don ma kar su haɗu. Banda so ake yi ku biya kujera ɗaya ku tafi tare, ku kama ɗaki ɗaya tare, ku tafi ɗawafi tare, ku tafi jifa tare, ku sa'ayi tare. Kaga inda take da rauni kana taimaka mata. Amma mu saboda gaggawa mu da kuma rashin gaggawa mata ba ma son tafiya da su. Ta ɗan fito ta sha iskar nan an ce ba kyau, leƙe ba kyau. To ya zaka batta ta zauna awa 24 tana cikin gida, ga ba wuta wasu lokutan, ga zafi, kai baka ce zo ki raka ni ba, zo in goya ki mu dan fita a mashin ɗina ko a keke na ko a babur ɗina, ko dan shigo gaban motar nan mu dan zagaya, ko za na Abuja riƙe min jakan nan mu je mu kwana biyu mu dawo. Kuma ka zo ka sa wata doka ka ce ba za a fita ba. Kai ma ka san wannan dokar taka kawai kayan yin saki ne, amma wallahi sai ta fita. Kuma lokacin ka kula da kyau, duk lokacin da mutum ya ce wa mace in kin fita a bakin aurenki kuma sai ta fita. Dan shedan zai ta zuga ta, ye yanzu wato zaman ma ke auren ma wato ye to zaman naki, sai kawai ta ji wani irin jijjiga da wani irin fasata, kawai sai ta fita. Shi kuma sai ya ce to akara makalla wallahi dama ni na yi ne da niyyar dan ba da tsoro, to na ɗauka za a ji tsoron, shine kun bata ji tsoron ba kuma ta fita. Ta karya ka. Kakka ba da doka. Idan kana son a yi maka biyayya, ka faɗi abin da za a iya biyayya a kai. An ce man ahabba an yuta fali amru ma yustaqa. In kana son a yi maka biyayya to ka faɗi abin da zai aikatu. Ko? In ka faɗi abin da ba zai aikatu to za a iya maka biyayya ba. So duk sanda zaka ba mace ƙara ka ce ke in za ki fita ki dinga sanar da ni, in za ki fita ki dinga gaya min, in za ki fita ki min test domin in baki kuɗin fitan ma. Ai fitar tana buƙatar kuɗi ko hajiya ta ce eh to in za ki fita ki sanar da ni, in ba haka ba kin gan kika fita baki fita da kokobo ba. To da ta sanar da kai ka ce to bari sai gobe sai na dawo, to sai ta biyayya. Ko ka ce ke kin ga dama wallahi kwana biyu daurewa nake siyo nama, idan kika fita ba da izini ba sai an yi sati ba a ci nama a gidan nan ba, wallahi ba ta fita, sai ta ki fita nama da mace. Amma ka kashe aurenka ne in kin fita a bakacin auren nawa ya an auren ne, to ai sai ya ce a bakacin auren ta kuma auren sani. Wato kamar saki ka ɗauka ka bata, kamar ka ce saki kanki. In ba wawa ba zai ba mace tun da farko Allah bai ba su ba, saboda ya san da ya ba su wallahi a rana ɗaya sai ta ma cikin carbi. Duk fita ya ce ta sake ka. Saboda su suna da saurin yanke hukunci. Shi yasa kai da kake da hankali, kake da basira, kake da hangen nesa, da irin nata daban naka daban, to sai Allah ya ce kai ka riƙe sakin a hannunka. Sai ka ɗauko ka ce hajiya ga sakin na baki, saki kanki.
Ita kuma ita maka ganganci sai ta saki kan nata. Wani kuma dama cikon na uku ne, sai ka ga ya hana ka bacci. Kara makalla, kana ina in zo? Za ka wanda ga Lagos ya kira ni. Kara makalla, nace kana lafiya? Alhamdulillah. Ina nan Lagos ne, amma za ka ba da dama gobe sai in hawo jirgi. Nace a me za ki haka ga waya? Ai magana ce tana da muhimmanci. Nace to akan me? Na ji wani fatawarka ne da kace ainihin idan mutum ya ce wa matarsa in ta fita a bakacin aurenta, to kuma ni kuma wallahi abin da na yi ne, amma tsakani da Allah wallahi ban ɗauka za ta fita ba. Kawai na tsere da na ce an zo gurin. Ku daina yin wannan, ku koyi zamantakewa da mace, ku san ma wace ce mace kafin ka aure ta. Shi kansa kalmar macen abubuwa ne da yawa ƙarƙashi ai, mai rauni, wacce aka yi ta da kaza, wacce take da kaza, wacce take da shi ne kalmar macen ai. Kalmar namiji ma abubuwa ne da yawa, namiji shine kaza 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 kaza, abubuwa da yawa suka haɗu suka samar da namiji, abubuwa da yawa suka haɗu suka samar da mace. To in baka san macen sunanta mace ba, sai ta aikata abin da haka ya kamata mace ta yi, kai kuma ka ga laifinta. Wani malami da ya rubutu akan zamantakewa aure yake cewa mafi yawan abin da ke kashe aure, namiji yana son mace ta koma namiji, ita kuma tana son namiji ya koma mace. Shi ke kashe aure. Yace kaso 75, kai nazari da kyau ka gani. Kai kana son mai gaggawa, to wannan aikin namiji, ita kuma ba halicce ta don ta gaggawa ba. Kai kana son sauri, ita kuma ba halicce ta don ta sauri ba. Kai kana son ka ai ma shiririta, ita kuma saboda za ta reni yaro, za ta reni yaro a ciki, za ta koya, shi sa aka yi ta komai ta yi shi da sanyi sanyi, ta zama mai haƙuri, da goyon ciki, da renon ciki, da haihuwa yana buƙatar mutum mai nutsuwa. Sai Allah ya ba mace nutsuwa, ba ta yin abu da sauri. Kuma kace a ɗauko min, so kake a tafi da gudu a yi maka aikin soja. In kace yes, so kake yes ɗin nan a tafi a yi ta nan take. Allah bai halicce ta da wannan tsarin ba. Sai kai in baka gane mace ba, sai kai ta rigima da ita. Kuma sannan ka gane daga cikin halin mace, in ta yi maka abin alheri 1000, wallahi duk ta riƙe su. Sannan kai mata abin da ba na kirki ba 1000, shi ma duk ta riƙe su. Kun san abin da take mantawa? Abin da ta yi maka na tsiya da abin da kai mata na kirki. Wannan kan kakkace a lissafin su. Duk sanda kace zo da Allah hajiya zauna, shekarar mu nawa? Ta ce 10. A cikin 10 a kowane wata ana samun, a kowane shekara ana samun wata nawa? Ta ce wata 12. Ce to da Allah lissafa abin da na yi miki na kirki wanda ba za ki manta ba guda 12. Wallahi kafin ta kai 5 ta fara ingina. To ko wataƙila ko da a sa kaza a ciki ko ba za a sa kaza ba. An kace to amma jiya abin da na yi miki da ba na kirki ba, to wannan ka ba ta carbi, ka ba ta carbi ka ji su. Shi yasa wani ya ce kana so ka rubuta CV, tsokani matar yanzu za ta rubuta maka CV. In kana son ka rubuta tarihinka, tsokani matarka kawai ka ɗauki bayro, za ka ji tarihinka ko kai waye. Kamun kaza, baka da kirki, baka da kai ta rubuta, baka da mutunci, wallahi ni haƙuri ma nake da kai, auren ma ni dole aka yi mun, sai ka cika littafi. Kana son a wallafa maka littafi, to ka tsokani matarka, kuma tana da baki, tana da surutu. Waɗannan abubuwan halitta ne. Annabi sai yake cewa law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'a minka qala ma ra'aytu minka khairan qat. Yace da Allah zai baka duk duniyar nan a ce kai kadai da ita ne, tunda aka fara annabi Adam kuna tare da ita har zuwa alkiyama, kaga dai kun gama cin moriyar duniya. Amma wallahi idan kai mata wani abin siyasa za ta wai a zaman nan da muka yi da kai tun daga annabi Adam zuwa yau, wai me ka taɓa yi min ne na rayuwa? Duk wahalar nan da ɗaure mu da ake yi, da wahalar da muke shiga, da hatsarin mota, da hatsarin jirgi, duk wajen nemo abinci ne. Mutum ya ranta ya ƙi biya, a kai shi a kulle, duk wajen nemo mata abinci ne. Wani ya shiga rana, wani ya bushe, wani ya samu ciwo, wani ya samu larura, duk akan nemo iyali abinci ne. Amma ka ɓata mata ya ce wai me ka taɓa yi mata ne? Ka faɗa in ka taɓa yi. Kai kuma ga ka da sukewa ta namiji, sai ka ce an ƙi a faɗa ɗin. To halin namiji da halin mace shi ake fara karantar da ma'aurata, shine buyutin bila mashakil.
To Allah ya ba mu sa'a. Ragowar tambayoyi sai su haƙura saboda wannan tana da faɗi. Subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Yasa kaga akwai buƙatar yin makaranta na koyar da auratayya da ko? Eh, sosai.